Daga Juma'a sai Juma'a wannan sirrin ke aiki. Wallahi dan uwana, in har ka gamu da wannan bidiyon, albarkan manzon Allah sai ka yi wa Annabi salati, kuma sai ka yi min addu'a. Kuma dole za ka yi ma 'yan uwanka sharing, saboda duk wanda aka taimaka shi ma ba zai kasa taimakon wani ba. Ba kuɗin ka kaman ba, amma in dai kai wannan aikin, albarkan manzon Allah sai ka min addu'a. A dan jaraba mu gani, Allah zai sa biyan buƙata. Akan kowane irin kalar buƙata ce kake da ta, bari in faɗa ma inda ake da shi. Ruwa za ka nema wanda zai ishe ka wanka, amma wankan na Juma'a. Kamar wannan roba uku ina iya ganin zai ishi mutum yayi wanka. Za ka samu kamar wannan roba guda uku. Idan ka samu, sai ka juye su a abin da za ka yi wankan, ma'ana a cikin roba da za ka yi wanka, ko a cikin kwanon da za ka yi wanka, ko a cikin ma dai me za ka yi wankan Juma'a. Sai ka karanta Fatiha kafa uku, ka tofa a ciki. Sai ka ce, "Allah, wance nake so in mata kwarjini ta so ni fiye da hankalinta, ko wani nake so in mai kwarjini ya so ni fiye da hankalinsa, ko kuma Allah, kuɗi nake so ka bani masu yawa, masu yalwa, masu albarka, masu amfani." Ka tofa, ka ɗauka ka yi wankan nan. Wallahi malam, kafin Juma'a nan ta zawo zaka ga Allah ya yalwata samun ka. Kafin Juma'a nan ta zagayo zaka ɗauki ruwan kai wanka da su, shikenan. Idan Allah ya kai mu wata Juma'a, haka zaka ƙara yi. Ana yin Juma'a uku ne. Alfarman manzon Allah, wannan sirrin in kai Juma'a uku ya zauna a jikinka. Duk abu, duk wanda kai ma wannan sirrin, da izinin Allah, albarkan manzon Allah, sai Allah ya baka hankalinsa. In mace ce mijinki ba hankalinki bai tare da ke, idan kuma kuɗi ne baka samu, in ka samu kuɗi ne suna watsa, in masifu ne, in wannan ta taso ta tunkaro ka, Allah ya tsare ta kauce, in wannan ta zo ta wuce, in wannan ta zo ta wuce, ko kuma idan ka shiga cikin wannan jarabawa, Allah ya kawo maka wannan. Wallahi dan uwana, in kai aiki da wannan sai ka samu sauƙi. Kowane irin kalar buƙata ce kake da ita, ka ɗauki ruwa mai kyau. Ma'ana misali, shi yasa na buga muku misali da wannan na roba. Ka zuba guda uku ya ishe kai wanka, tun da wankan Juma'a ba ta sabulu ake yi ba, shine sunna. Sai ka ɗauki wannan ka zuba guda, ku karanta Fatiha kafa, ka tufa a ciki, ka wankan da niyyar da kai wankan, ka roki Allah, Allah ya wallahi bukatan ka sai ta biya. Ka jarraba wannan, ko ka roki Allah a gurin, ko ka bari sai ka je ka gama sallah a Juma'a ka roki Allah a gurin, ko ka bari sai ka gama duka gaba ɗaya da niyyar dai da kai aikin, alfarman Muhammadu Rasulullah sai buƙatar ka ta biya. Na ba da dalilin manzon Allah, a yi sharing dan al'umma ta karu. Wannan sirrin yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. In Allah ya yarda, duk wanda ya yi wannan sai Allah ya biya mai buƙata. Ko da mutum ne ba yi da lafiya, an rasa meye magan, meye ciwon sa, to duk ranar Juma'an nan kuma yi wankan Juma'a da wannan ruwan, in dai bai mutu ba, albarkan manzon Allah zai tashi da izinin Allah. Amma ku mai wanka, ku samu ruwa ku zuba, ku karanta Fatiha kafa, ku tofa masa, ku tofa cikin ruwan, ku bashi a mai wanka da su, a shafe mai jikinsa. Albarkan manzon Allah za ku ji ya ce muku yana samun sauƙi sosai. Wata Juma'a ta zo a sake masa, wata ta zo a sake mai, albarkan manzon Allah sai Allah ya sa waraka a cikin abin da ake nema. Allah ya bar mu da Annabi. Ine ba kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah, a share dan al'umma.